Ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer, kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Barkanmu da dawowa. Baka rikicin kuɗi, ka ce za ka yi magana kaɗan, a nan muka je a hutun rabin lokaci. Na'am.
Abin da zan faɗa ma mutane a game da Iran, akwai abin da ake so a aiwatar a duniya tun a wancan ƙarnin a baya sun cimma burinsu, Yahudu da Nasara. A sauran ƙasashen wanda ya kasance ba Gabas ta Tsakiya ba. Wannan gidan guda huɗu wanda zan lissafa, za ka iya zuwa ka je ka yi bincike a kai. In ka san kafafen da za ka yi bincike, it's very easy, you can go and research yourself saboda ka ƙara ma kanka ilimi. Zan kira su. Harkan banki na duk duniya, Rogers family ne.
Har yanzu.
Har gobe. Bayahude ne. Shi ya nemi Ingila da ya bata rance, me kike so bayan mun biya ka bashin ka? Me kake so? Ya ce ina son a yankan ma 'yan uwana guri. Suka ce to, lokacin Ingila ita take renon duniya, ita ta reni America, ta reni India, gefensu Pakistan ma suna lardi. Duka ka duba su Najeriya ina ne. Ya ce to, ya ba ta rancen kuɗi. Sai suka ce to, ya ce sun yarda, ya ce a yi rubutu. Da aka zo aka tabbatar da bayan yaƙin duniya na biyu aka watsa su a 1943-42, ban manta ba. Suna aka America ta kwaso su, ta kawo su America, aka yaɗa su a duniya. Sai aka ce to, ya kamata a samu musu guri. Palestine suna ganin ai tausayin halin da suke ciki, yadda suka gansu kaman ƙwarangwal.
Duk sun sheme.
Suka tausaya musu, suka karɓe su a matsayin 'yan uwa, suka ba su guri. Ba wai dan fa ba su san Allah ya alkawari a kansu ba, ba wai fa dan sun manta da maganar da Allah ya faɗa cewa za su gallabi duniya ba. Duk abin yana Ƙur'ani. Ba wai fa dan sun manta cewa Allah ya ce ba za su mallaki ƙasa ko da taku ɗaya ba. A'a, saboda tausayi na humanity na ɗan adam suka aiwatar da wannan. Yau wa gari ya waya. Rogers family su suka gina Isra'ila, sai da ya gina musu asibiti da makaranta da tituna. To a ciki wannan Rogers ɗin, na ɗan bada tarihi takaitacce ne, akwai Rockefeller. Su kuma Rockefeller me suke yi a duniya? Mutane ne waɗanda suka yi da corporation under mai. Duk duniya ba cooperative wanda yake juya akalan kasuwan mai kamar Rockefeller. Duk duniya babu. Yayana, ina ne aka fi mai a duniya?
Ƙasar Larabawa.
Very good. To ba su yarda su lashe takalmin waɗannan mutanen ba. Ba su yarda ba. Akwai JP Morgan. Shi JP Morgan kuma shi ne mangul wanda ya kasance yana tafiya akan dukkan wani magani waɗanda mutane suke iya yi na Big Pharma kafin su yi alliance da Rockefeller.
Shi ma fa Bayahude ne.
Bayahude ne. Corporations ne. Under kuma mene? In ka koma ta gefe da suka yi ƙarfi, sai suka zama su ne kuma Federal Reserve na America. Su suke issuing currency waɗannan mutane. Wancan gefen sun ƙi yarda. Saboda suna so su samu world order, sai abin da suka ce a duniya. To ya za a yi kuma waɗancan mutanen suna da kuɗi tunda akwai mai, suna da ƙarfi tunda akwai mai? Larabawa mutane ne waɗanda Ubangiji Ta'ala ya sanar da kai ma cewa ba mutane ba ne masu ilimi. Bayan zuwan Annabi Muhammadu ne ya kasance malami a gare su. Wannan abin duk a bayyane yake, so kar ka ga laifin su wai dan ba su da fikiran da mutanen Iran suke da shi. Amma wa gari ya waya yanzu sai ya kasance da Allah ya sa Iran yanda take a tsakiyar nan tana da ilimi, waɗannan United Arab Emirates, Kuwait, Oman, Saudi Arabia, Syria, Iraq, Afghanistan, Su Qatar.
su Qatar.
Allah ya sa sun dunƙule duk kuɗin da suke samu, ya kasance suna gina Iran ta fitar da technology. Yau me Iran za ta zama a duniya? Bayahude zai bari? Ba zai bari ba.
Kaga inda aka samu divide and rule.
To, abin da suka yi, sai da suka shiga addinin ne. Ta ya suka ratsa addinin? Sai da suka samu aka ilimantar da malamai masana masu zafi a harkan Ƙur'ani. Saddam Hussein Ƙur'aniyun. Su Yemen, su Oman, su Qatar Sunni ne. Iran menene? Shi'a ne. Pakistan Sunni ne. Sai kasance Iran ce a tsakiya. Mai ilimin sai waɗancan mutanen sai kasance sun tsane ta saboda wannan aƙida. Da aka tashi sai aka kunno ma Saddam Hussein wuta, ya yaƙi Iran tsawon shekara 8. Da ya yaƙi Iran tsawon shekara 8, yaƙi Ya ɗauke mishi hankali, America ta sa shi.
goyon bayan America.
Sai ya kasance man rijiyoyin man shi saboda cika da batsewa suna bulbula. Sai America ta koma jikin Oman ko Yemen ne, ɗaya daga ciki. Sai su ce, "Kai, wancan man zuba yake a banza ai. To ya za a yi?" Sai suka ce aka ya za ka ce ku je ku ɗiba mana, bayan Saudiyya tana ba shi gudunmawa ta ƙarƙashin ku kuna kai mai, saboda Saudiyya ba za ta iya fitowa ta nuna cewa ina taimaka ma Saddam saboda yana yaƙin 'yan Shi'a. Sai take biyo da gudunmawa ta wancan ƙarƙashin ƙasa ana taimaka. Sai da suka ɗibi man suna kaiwa OPEC na duniya ana siyarwa. Shekara 8 suna ɗiban mai. Bayan an gama yaƙi ya cinye mishi tattalin arziki, babu wani abu. Sai suka dawo suka ce, "To kai kana ta neman kuɗi a bashi kake, ina man ka na tsawon shekara?" Ce a je aka ce, "To ai an ɗiba man nan." Ana duba sai ce waɗancan ne suke ɗiba a shi, kuma mu suke siyan mawa, kuma muna biyan su, to ina kuɗin? Sai ce a'a, dan Allah kada su haɗa shi da ƴan uwan shi, mutane ne waɗanda suka taimake shi na tsawon shekara 8, bai so ya ci. Taƙaice ma dai haka har suka yi convincing ɗin shi, suka ba shi document da komai cewa wannan kuɗin fa ana rabawa a asusun sarakunan yankin ne, ba wai fa ana barin shi ba ne a cikin asusun gwamnati kai tunanin da shi ake taimakawa. Ya tada balli, shugaban ƙasan Egypt ya kira, aka taru a Riyadh, aka zo aka zauna, aka buga tebur, ya ce wallahi sai an biya shi kuɗin shi na tsawon shekara 8. Da asusun gwamnati suke sa ba zai tada balli ba, amma tunda ba a nan ba ne, to a biya shi. Suka ce to mun yarda. Shugaban ƙasan Egypt ya ce shekara 50 ko 40 da wani abu, ya ce ba wanda ya isa. Yana fita, me ya faru? Kawai ya sa sojoji suka zagaye ƙasar. Yau ina Saddam Hussein? Suwa suka rataye shi? Waɗancan Yahudawan da suka ba shi aiki ya yi. To ƙarshe dama duk lokacin da ka kasance bakule, har in ka ɗauki kare ka je farauta ba naman daji, kan me kake sabewa? Kara. To duk wanda yake ɗaukan Bayahude yana ba shi aiki yana kuɗi da shi, zai kashe ka ne, ba zai baka ba saboda ka san sirrin shi.
Kuma ga masu bin addinin Musulunci, Ƙur'anin su ya ba su labari.
Kar ka yadda da kamar yadda baka in ba su yadda da kai ba, Kar ka sake ka ba su amana ko ka yadda da su.
kai ma kar ka.
To bakule na ɗauki mene? Bayahudi. In ya ɗauke ka da kare ya je farauta ba nama, in ya dawo kanka zai saka. To yanzu wannan abin shi yake cin wannan yankin. Kaga dai da wannan conspiracy theory suka ci Syria, da wannan conspiracy theory suka ci Afghanistan, su suka yi striking kansu da kansu a 9/11, suka ce Osama bin Laden ne. Yau wa gari wa ina Osama bin Laden? Su suka tashi suka je suka ci Bashar al-Assad, ɗansu ne, wanda ya kasance shabab ɗin da suke kallo ɗan ta'adda ne, shi suka ɗauko kuma suka miƙa mai Syria yanzu. To same abin da suke so su yi a Iran yanzu kenan. Kuma in ba a yi hankali ba, a zaman sulhun da aka ce ana yi yanzu, komai zai iya faruwa, saboda wanda suke pointing 50% ɗin umarni zai dinga ɗauka daga America ne. 50%, saboda su sun yi declaring wannan IRG ɗin na Iran 'yan ta'adda.
Kuma duk yadda ka ji wai duniya ta yi shiru, ai Ingila ta ce ba za ta shiga ba, Iraq ta, sorry, Rasha ta ce ba za ta shiga ba, China ta ce, wa ka taɓa gani sun taimaka mawa a yaƙi?
Su 'yan akwashi ganima ne.
Allah ya saka maka da alkhairi.
In mutum ya kalli abin da kyau, su 'yan akwashi.
Su 'yan akwashi ganima ne. Amma mutanen ma za ka ji ai China, ai North Korea, wai waye ya gaya maka? Najeriya Boko Haram ne yake damun mu fa. Chad ta taimake mu ne? Ka taɓa ji Cameroon ta yi magana ta taimake mu? Ka taɓa ji Mali, ko ka taɓa jin Benin, ko ka taɓa jin sun taɓa shigowa? Suna kare bodan su ne kada su tsallaka musu kawai. Ku ji da abin da yake damu. So wannan shine sunnan tafiyar. ‘Yan akwashi ganima ne, kada ku raba. Shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro, me ya faru da shi? Ba China bane take kwankwada a kan shi? Da ranan ya kai ƙarshe, me ya faru? China ta zo ta taimake shi, yana sell a America yanzu, kuma su suke controlling man wajen.
Masu kallon mu, bari mu anshi wannan saƙo, in muka dawo sai mu ɗaura.